Jama'a, ina gaishe ku a cikin sunan Ubangiji na Yesu Almasihu. Salama Yesu Almasihu da farin cikinsa da jinƙansa su kasance da kowannenmu mai neman wannan salama. Ubangiji ya kuma ya ƙara ba wa ƙasarmu, musamman Najeriya, musamman arewacin Najeriya, Allah ya kawo mana ƙarshen bala'i da muke gani. Na yi wannan bidiyo ne musamman a matsayina na mai kira mutane su zo ga Yesu Almasihu, Allahn dukan duniya, mai ceton dukan duniya. Idan abubuwa sun faru, yana ɗaya daga cikin aiki na aikinmu masu bishara, mu zo mu yi magana ta hankali, magana ta sulhu, magana ta gyara. Wa'annan mun yi rashi kashi biyu da yake ta yawo a social media. Yarinya 'yar shekara 14 ta mutu a St. Louis ake kiran wurin, a makarantar mission, makarantar Kiristoci a Kano, wanda ya sa ɓacin rai wasu musulmai waɗanda ba su da fahimta, ba su da ganewa, kamar su Dr. Hayatuddin da wani kuma da na gani suna kira a rufe makarantar, suna cewa me ya kai musulmi shiga makarantar Kiristoci. Ana cikin wannan kuma kwatsam sai gashi a nan Marabar Jos, dab da Kaduna, wannan gari da ake kira Marabar Jos, malaman makarantar Islamiyya, ga ta na yadda na kafa hotuna, malaman makarantar Islamiyya an kashe ta, aka kuma ƙona ta, aka ƙone ta, aka mai da ita toka. Ina wa wa'annan iyali da iyalin wannan mata a Marabar Jos da iyalin yarinyar na 'yar shekara 4 wadda ke makarantar mission, makarantar Kiristoci da ta rasu, ta'aziyya. Ubangiji Allah Yahweh ya ta'azantar da ku a cikin sunan Yesu. Amma ina so in yi amfani da wannan dama in ƙara yin tsokaci musamman ga mutanenmu, wasu daga cikinmu wa'anda su ina kiransu antichrist, masu gaba da Almasihu. Duk wani abu na a zauna lafiya, duk wani abu na game da Kiristoci suna ɗaukar shi da zafi. Su maƙiyan gicciyen Almasihu ne. ‘Yan kaɗan ne amma suna da baki. Yawancin musulman arewacin Najeriya yana ƙara nuna cewa suna son a yi zaman lafiya. Amma akwai 'yan ƙalilan da zaran wani abu ya faru yadda suke zuwa su yi magana. Zan fara da wannan mata, yadda na ji labarin da ta rasu a Marabar Jos. An ce ne ita malaman makarantar Islamiyya ce, sannan kuma sai ana wani taron ko bita ne ko koyarwa, wani dai program dai, taro dai a wata makarantar Islamiyya ta wata malamai. To shikenan, sai tana so ta je wannan taro. Kun san yadda suke shigar su su sa hijabi hada niqab, kamar yadda na sa hotunan dai gashi nan kuna gani. Ta fito tafiya taro, ta je kila ta kusa kai unguwan ne ko ina ne, bata ma dai san venue din ba, bata san ainihin ina ne ake taron ba. Sai ta ga yara waje suna wasa. Ta tambaye su ina ake wannan taruwa na wannan makarantar wance. Yara suka kwantsama ihu suka ce kidnapper, kidnapper. Saboda halin da na arewacin Najeriya suka samu kansu, musamman mu nan North West, kidnapping, ba kwanciyar hankali, abin nan ya addabi mutane. Iyaye suna koya 'ya'yansu kada ma su yarda da kowa. Watakila dalilin ke da kada su yarda da kowa, da in suka ga wani ya zo kusa da su su kwala ihu. Kila dalilin kenan da yara suka fasa ihu suka ce kidnapper. Kafin a ce kwabo, kamar yadda aka saba arewa, jama'a sun taru. Kafin a ce kwabo ana a kai ta wurin 'yan sanda, an koma an kai wurin 'yan sandan ne. Akwai wata mata da ke bada labarin ta faɗa gidansu, ɗan sandan nan ya zo, suka je suka kewaye ofishin 'yan sanda, za su ƙona ofishin gaba ɗaya. Ina ga wani ofisa dai ya kama hannunta ya fito da ita ne, suna cewa in aka fito da ita kashe ta za a yi, kada a bari a kashe ta. Nan take dai wani kwala mata ko itace ne aka ta faɗi. Nan take dai suka kashe matan nan, suka kunna mata wuta, kamar yadda za ku gani cikin hotunan nan da na jera. Ga ta nan, ga inda cikin wani hoton ga mijinta nan, ga 'ya'yanta nan, ga ta nan kuma ga wata a ƙone an mai da ita toka.
To wane darasi ne za mu koya a nan wurin? Kamar irin su Dr. Hayatuddin da na ga sun yi bidiyo suna kira wai wannan makaranta ta Kiristoci inda yarinyar musulmi ta rasu a rufe. Daga bisani kuma sai na gane cewa ita wannan makaranta, wasu ma cikin musulman cikin Kanawa sun fito suna cewa wannan makaranta in kana ɗan shekara 50 ka taso ka iske wannan makaranta a Kano. Kuma ana ta kai yara musulmai na ta kai gaba ɗaya ma ilimi na secular education, boko, Kiristanci ya kawo shi. Manya-manyanmu na ƙasa yau su sarkin Kano Sanusi Lamido Sanusi makarantar mission yayi. Makarantu kuma Kiristoci na ba da ilimin nan, ba su tilastawa kowa ya musulunta. So na ba da gaskiya sun kai yarinyar su, kuma ba tun yau ake musulmai ke makaranta a wannan wurin ba. Ba mu ma da isassun makarantu a arewa. Shi yasa ma jahilci ya ishe mu, ba mu ma da isassun makarantu masu kyau. Ka ga mutum ya gama NCE yau, ya rubuta maka takarda, ya rubuta maka wasiƙa feji guda, ya gama NCE, ka ga cewa wai ya rubuta sentence daidai daidai, ba kuskure, ba kuskuren spelling, spelling yana da wahala. Amma wasu na kira saboda tsabar ƙiyayya na Yesu Almasihu da tsabar ƙiyayya na Kiristoci a rufe makaranta. Sai kuma gashi ma abun kunya ma ya same ku cewa ashe ma 'yan uwanta musulman, saboda ita dai wannan sallah ta kallon wannan bakin ɗaki a ƙasar Laraba, dalili kenan da ya sa wannan yarinya aka bata horo har ya kai ga ajalinta, cewa bata zo sallah ba, bisa ga yadda ga hoton uwan nan wanda uwar ke ba da labari. Kila iya ta gaya mata kafin rai ya halinsa cewa bata zo sallah ba. Me yasa bata zo sallah ba? Tace tana al'ada ne. Ba su yadda ba su seniors din musulmai a makarantar ta Kiristoci. Ai tana al'ada, ta buɗe ta nuna a gani cewa tana al'ada. Ita kuma ta ce ba za ta buɗe tsiraicinta ba ta nuna cewa tana al'ada. Dalilin kenan horar da ita har ya kai ga ciwonta na asma ya tashi, har ya kai ga an kai ta, shugabannin makaranta suka kira iyaye, aka kai ta asibiti, rai ya halinsa. Shikenan, saboda kana tsaba ƙiyayyar Kiristoci, ƙiyayyar Yesu Almasihu, ƙiyayyar mabiya Yesu Almasihu, shine kuke kai Hayatuddin da kai da wani da na gani ban san sunan shi ba a rufe makarantar Kiristoci. Duka duka makarantun nawa muke da su? Kai kan karan kanka Hayatuddin, ko turanci ya gagare ka, baka iya zaunawa ka ce kai dokto ne, doktan maganin 'yan gargajiya nake kiranka, maƙiyin Almasihu, mai gaba da Almasihu, kana kira a rufe makarantar mission saboda kai baka samu kayi ilimin ba, ko turanci baka iya zauna ka yi, a rufe makaranta. Jama'a, zaman lafiya muke buƙata. Mutane na makarantun Kiristoci, Kiristoci kowa ya sani saboda suna da hali, kuma duk wanda ya kai 'ya'yan shi makaranta suka yi makarantar mission suna fitowa a matsayin mutane masu mutunci, mutanen kirki, masu tsoron Allah, masu gyara ƙasa. Gaskiyar magana kenan. Suna fitowa, ba su fitowa su zama 'yan ƙwaya, 'yan iskan gari. Makarantar Kiristoci kenan. Kana so baka so, gaskiya kenan. Saboda me? Saboda ɗabi'anmu da Yesu Almasihu ya koya mana. So jama'a, a inganta zaman lafiya, ba a riƙa lalata zaman lafiya. Yanzu kai Dr. Hayatuddin, wannan matar da aka ƙona, musulmai suka ƙona ta, garin musulmai, malaman makaranta ce ita ma, makarantar Islamiyya. To me za ka ce game da wa'annan musulmai da suka ƙona ta har lahira? Me za ka ce a kai? Ubangiji ya ba mu zaman lafiya jama'a. Kada a manta, ni mai faɗi ce, ina ƙara domin saƙo ne Yesu Almasihu ya bani musamman ga duniyar musulmai, cewa shi ne Allah na gaskiya, cewa shi ne mai ceton duniya, cewa shi ne ya zubar da jininsa na kafara, domin ta wurin jinin nan na kafara shi ne ɗan ragon nan da kake buƙata ya kai ka ga aljanna. Sai kuma na sake dawowa gefen ku a taya ni a baza wannan bidiyo. Bye bye, thank you.